Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Malam Lawal ne zaune a saman ɗan dutsen da ya saba zama a kai. Gwaggo Saude, wadda zuwan ta gidan kenan, ta shigo tana faɗin, "Ai wallahi Lawal, dan kawai bana iya fita batun ku ne daga kai har wannan matar taka," ta faɗa tare da kallon Inna Mairo ta ce, "Wai ni kan Mairo, sai yaushe ne zaki yi wayo ne ni kan fi sabilillahi? Haba dan Allah, a ce mun tafi jinya binni tare da mijinki, amma ko kiran mu sau ɗaya baki yi ba. Kin san a wani hali muke ciki kuwa? Kina nan hankalinki a kwance, sannan mun dawo nan ma ba za ki iya tafiya har gidana ki ga yaya na dawo ba. Shin wai Mero, ko dai ma baki so muka dawo daga tafiyar nan ba ne?" Ta faɗa tana mai zuba wa Inna Mairo 'yan ƙananan idanuwanta waɗanda sai faman zaro su take yi. "To bari ki ji, Allah dai ya dawo da mu lafiya. Idan bakin ciki kike yi da hakan." Ita dai Inna Mairo shiru ta yi, dan ba yau ne Gwaggo Saude ta saba zagewa ta ci mutuncinta ba ko a gaban wane ne. Sai canzawar yayar Skyrat ne ma ta ɗan samu sassaucinta. Amma Allah ya gani, ta je har gurin Sha'ibu mai kemis, ya ce an goge masa duka nambobin wayar, to yaya za ta yi? Malam Lawal ne ya kalli Gwaggo ya ce, "Wai ke Saude, anya baki samu taɓuwar hankali ba kuwa? Ni fa na kula tun mutuwar baban Ilu kika fara barkicewa. Yo idan ba haka ba, ko fa sallamar kirki baki ba da zaki shigo gidan nan, amma kin zage kina kumfar baki. Ni fa yau na dawo hanyar gaskiya wallahi. Dan wallahi na kula har da haƙƙin cutar da Mairo da yaran ta ke bibiya ta, dan ban manta amanar da aka bani ba. Dan ni yanzu a yanda na samu aka taro ni daga hanyar zuwa barzahu, ba zan sake cutar da kowa ba. Gwanda na gyara ko na haɗu da Allah salamun salamun. Ni dai na tuba, insha Allahu ba zan ƙara cutar da ita ba. Yanzu haka gyaɗa ce na siyo ta Murtala, amma kin ga na kawo mata tata, ni ma kuma zan ci sauran." Gwaggo Saude kam, wadda tunda Malam Lawal ya fara zancen sa take riƙe da baki tare da binsa da kallo tamkar sakarya, ta ce, "Awo, goro na kenan Malam Lawal, to godiya nake. To bari ka ji ni, baka isa ka haɗa ni da mai raba, dan ni nan masoyiyarta ce tunda nake faɗa mata gaskiya. Sannan na san ma yanzu haka kai ne ka hana ta zuwa ta gaishe ni, saboda ka san sirikinta ya baka maƙudan kuɗaɗe ka kawo mata. Yo ka bata?" Ta faɗa tana tafa hannuwanta. A ƙarshe ta daki cinyarta ta haɗa rankwafo da fuskar ta kusa da tasa. Kifi-kifi Malam Lawal yayi da idanu, don saboda haka yasa ya hana Mairo zuwa ta gaishe ta, dan ya san halin Saude sarai. To duk da haka gashi bai tsira ba, dan so yayi Saudan ta yi fushi na tsawon lokaci kafin ta zo gidan, kafin idan ya kwatanci ta manta ya je ya rarrashe ta ya bata haƙuri. Cikin 'yan muzorai ya ce, "To ai ke kin ji inda matsalar ki take, ko me aka yi da ke cikin sirri sai kin tona shi. To kuɗin da aka bata, tunani na yi idan na bata su a hannu za ta halakar da su ne a banza. Shi yasa na siya mata maraƙa guda ɗaya da su. Yanzu haka nufi na idan ta gama girkin nan na je na nuna mata, dan dama ba zata na so na yi mata." Ita dai Mairo aikinta ta ci gaba da yi kawai, tana sauraron waɗannan bayan Allah. Gashi idan ba su haɗu ba duk su bi su damu, idan kuma sun haɗu da ƙyar ake rabuwa lafiya. Tana jin su bayan sun gama yi wa juna tone-tonen asiri, sai kuma ta ji sun shirya. Gwaggo Saudan tana cewa, "Ai kai Lawal baka sani ba, na yi mamakin yadda mutane suke ta zuwa har gida suna min godiyar tsarabar da na rarraba musu." Shi ma washe baki ya yi cikin jin daɗin yadda mutanen unguwar suke wani girmama shi a yanzu ya ce, "Ai ni na fi ki mamaki, ni fa duk waɗanda kika san ana zagi na da su yanzu ko ban gan su ba sai sun gaishe ni. Ai na ji daɗi da Mera ta yi min nasiha har na yadda na yi rabon kayan nan, don wallahi da so na yi kawai na buɗe shago da su." Kallonsa Gwaggo Saude ta yi ta ce, "Ai ka ji tsiyar Kalawal, yanzu kayan da sarkin naka ya baka ka raba wa bayan Allah shine ka so ka buɗe shago da su?" Sallama suka ji daga ƙofar gida, wannan ya sa Malam Lawal ya fasa maganar da yake nufin yi wa Gwaggo. Dan ya kula gaba ɗaya ta raina shi, shine fa yayanta ba wai ita ce yayar tasa ba. Cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, "Wa alaikum salam, wai waye ne?" Gwaggo Saude ta ce, "Yau na ga ikon Allah Lawan, ka duba mana ko ka san gaibu ne." Wani kallo ya watsa mata sannan ya tashi ya nufi ƙofar gida. Su wanda ne tsaye a ƙofar gidan, don haka kawai yau gaba ɗayansu suka tashi da kewar ogarsu. Shine suka yanke shawarar zuwa su samu lambar ta.
Ko ta wani wanda zai iya haɗa su su yi magana da ita. Sun yi sharabinsu don yanzu kuɗi na ɗan shigo musu babu laifi, har suna taimakawa iyayensu da 'yan uwansu, ba su da wata matsala sai ta rashin abu doka. Malam Lawal kuwa yana fitowa ya gansa a tsaye ya ɗaure fuskarsa tare da faɗin, to yanzu kun ji labarin na sayi wasu shanun ne kuka zo ko kuwa me ya faru? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Kallon Fino wanda ya yi don haka suka durƙusa suna faɗin, baba ina kwana. Malam Lawal ya ce, da ban kwana ba ai da ba za ku ganda ba ko dan ba haka kuka so ba. Wato ita shugabar taku ta kwashe min dukiya ta ranka takaf ta rabar wa duniya saboda ga baitul mali ko? To bari ku ji, kai ku tashi tsaye dai, dan ni ban ki idan ta tsananta ni da kuma ba, wallahi mu da ku, dan ku bar gani na a haka. Tsiyar da na tsula ba za ku iya rabanta ba. Sosai Malam Lawal yake kumfar baki, dan ji yake yi tamkar ya mamake su. Su dai faɗi suke yi a yi haƙuri baba, duk da wata irin dariya ce ke cin su ganin yadda Malam Lawal ɗin ya zage sai zazzaga masifa yake yi. Gwaggo Saude ce ta iso wurin dan ta gaji da jin masifar Malam Lawal. Ganin da yaran ɗiyar tasa yake masifa arta ta ce arina. Suna ganin ta suka gaishe ta, nan ta washe baki tare da faɗin, a'a yau kuma an zo ganin mu ne? Fino ya ce eh wallahi goggo, dama so muke ki dan ba mu nambar abu doka, muna so ne za mu yi magana da ita. To ai shikenan, wannan ba damuwa ba ce. Gefen zaninta ta kwance wani ɗan ƙulli, sai ga wata 'yar takarda tare da goranta, nan ta gutsuri goron sannan ta ciro takardar ta miƙa musu ta ce duka za ku iya kwashe lambobin dan duka na ahalin mijinta ne. Cikin takaici Malam Lawal ya ce yanzu ke a matsayinki na babba ta yaya za ki ɗauki lambar matar aure ki ba ma waɗannan garadan mazan? Babu ruwan Lawal, ai ya san matsayinsa a gunta. Cikin takaici Malam Lawal ya bar gurin ya koma cikin gida. Da misalin ƙarfe 10 na dare ta ji nokin ɗinsa, shiru ta yi don a tsorace take, kasancewar bai fiye yin dare a waje ba, bai ma taɓa kai irin haka a waje ba. Shi yasa yau da yi daren ta ji ta duk a tsorace. Buɗe masa ƙofar falon ta yi, ba ta tanka masa ba, ta juya ta nufi komawarta ta zauna, sai ta ji ya riƙo hannunta, fusge hannun ta yi kasancewar bai riƙe hannun sosai ba. Da sauri ta zauna akan kujera, tana cika tana batsewa. Kusa da ita ya matso yana faɗin please baby, ba dai fushi kika yi ba, ya faɗa tare da zama kusa da ita. Kallonta ya yi ganin yadda take cika tana batsewa ya ce sorry baby, na manta ban faɗa miki cewa zan daɗe har haka ba, wallahi yau na sha aiki na office shi yasa, please kar ki fushi da ni kin ji, ya faɗa yana ɗan janyo ta jikinsa. Ita kuwa jin ƙamshinsa yasa bata yi gardama ba. Ta lafiya ƙirjinsa amma ta ƙi magana. Kallon fuskar ta yayi tare da sanya hannunsa ya gyara mata gashinta wanda ke bazuwa yana rufe mata gefen fuskar tata. Cikin damuwa ya ce baby ki yi min magana please, ko da gyaɗa kai ne ki yi min kin ji, ba zan sake daɗewa na barki ba insha Allah. Dan turo bakinta ta yi, ganin haka ya sa shi murmusawa a ransa ya ce sarkin shagwaba kawai. Bakinsa ya kai daidai na ta yi kisan labbanta, da sauri ta janye bakinta alamar har lokacin bata huce ba. Murmushi yayi tare da ɗaukar ta tamkar wata 'yar bebi ya ce mu je bedroom sai na yi aikin rarrashin a can. Bedroom ya kai ta ya kwantar da ita a saman lafiyayyen gadonsa, gefenta ya kwanta duk da bai rage kayan jikinsa ba. Ya ce kin ci abinci? Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce ni ma na ci a gurin Amina. Ta baki dambun nama na taho miki da shi zaki ci? Gyaɗa kai ta yi. Ya ce to bari gobe sai ki tafi da shi makaranta. Shiru ta yi dan bacci take ji sosai. Kayan bacci ne a jikinta, riga da wando, sai wata 'yar hula da ta sanya wanda tuni BR ya cire ta. Ganin kamar bacci ya fara ɗaukar ta yasa ya tashi a hankali ya nufi ban ɗaki bayan ya yi wanka da sauran 'yan abubuwan da ya saba yi kafin ya kwanta shi ma. Cikin mayafin ya shiga ya kwanta tare da murgino ta saman faffaɗan ƙirjinsa ya rungume ta. Ita kuwa jin daɗin ƙamshin turarensa ya farkar da ita. Nan take ta lafiya a jikinsa kuwa tana faman sauƙi ajiyar zuciya cikin nutsuwa. Shafa bayanta ta ji yana yi, nan take ta ji gabanta ya faɗi. Dan gaskiya ta fara gajiya. Shi yasa take fargaba sosai. Ƙara narkewa ta yi tamkar baccin take yi. Ƙasa yayi da muryarsa tare da faɗin baby, jin shiru bata motsa ba yasa ya sake kiranta. A ransa faɗi yake duk wayenki na gano ki yarinya. Sake kiranta yayi don haka babu yanda ta iya, a hankali ta buɗe idanuwa ta ce na'am. Sake murgina ta yi yana kallanta duk da babu wani wadatar haske. Yace baby kishi nake ji. Cikin ƙasa da murya ga kuma baccin da ke idanuwanta ta ce akwai ruwa a fridge fa. Ji ta ya ce kin ma raina ni, to ni ba ruwa zan sha ba. Cikin ƙasa da murya ta ce to shikenan ka huta. Can tsakiyar dare ya ji kamar shekar kukanta, a hankali ya buɗe idonsa tare da zuba mata su. Baby lafiya, me yasa me kike kuka? Cikin jin haushin kanta na wannan bakin cin tsiyar da ya same ta tace ina jin yunwa ne. Yunwa kuma? Ya faɗa cikin sigar tambaya cike da mamaki.
Yarinyar da sai yayi kamar yana yi kafin ta ci abinci sau uku a yini, ita ta tashi tsakar dare da kukan ta wai yunwa take ji, ikon Allah. Tashi yayi zaune ya ce, "To bara na ɗauko miki dambun naman ki." Tashi yayi ya ɗauki wayarsa ya haska ya nufi compound. Kasancewar gidan tar yake da haske, sannan akwai sojojin da ke gadin gidan idan dare yayi. Duk da wannan aikin ogansa ne, parking space ya nufa ya ɗauko mata dambun naman a mota wanda Ammi ta bayar ya kawo mata. Sannan ya rufe motar ya nufi falo. Ko da ya shiga bedroom ɗin tana zaune a tsakiyar gado. Kallon ta ya ce, "To aya, zo mu je ki kuskure bakinki sai ki cikin jiko," ya faɗa tare da kamo hannunta suka nufi banɗaki. Bayan sun fito ne ta zauna tsakiyar tattausan carpet ɗin da ke shimfiɗe tsakiyar bedroom ɗin. Nan ya fara bata sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya ɗauko ruwa a cikin wani kofi ya bata ta sha. Bayan ta kammala ne ya sake cewa ta je ta kuskure bakinta. Tana dawowa suka koma baccinsu. Washe gari safiyar Juma'a da wuri ya kai ta makaranta. Dan sauri yake yi musamman akan wani gagarumin aiki da ake son tura su Taraba. Duk da zai ɗan ɗauki lokaci kafin su tafi. Don haka ko shiga makarantar bai yi ba, ya je ta a bakin tangame man gate ɗin makarantar nasu, ya ɗauki hanyar barak ɗinsu. A hankali take tafiya har ta shigo cikin makarantar. Sai dai abin da ya bata mamaki shine yadda ta ga wasu suna nuna ta tamkar ta yi wani abu. Wasu 'yan mata ne suka nufo ta da murmushi a fuskar su. Ganin haka yasa ta dakata daga tafiyar take yi ta kalle su. Ɗayar ta miƙa wa saman hannu tare da faɗin, "Suna na Farida Zubair." Nan su ma sauran suka miƙo mata hannuwansu suna musabaha tare da faɗa mata sunayensu. A hankali wanda ya taɓa ara mata bairo a class ɗinsu ya matso gurin shi ma cikin farin ciki, don saboda kawai ya ganta ya sa ya yi sammakon zuwa makarantar. Ya ce, "Sanda zuwa mai," sai kuma ya ƙi ƙarasawa. Ita dai murmushi ta yi masa sannan ta bar gurin don bata manta wanin ɗin yayanta ba. Nan ta bar su ta nufi hanyar class. Fatima ce da Safiya suka tarbi gabanta, san bata kula da su ba kasancewar kanta a ƙasa yake. Ɗago kanta ta yi ta kalle su. Fatima ce ta miƙo mata hannunta tare da faɗin, "Sunana Fatima Bukar." Miƙa mata hannun ta yi ita ma cikin nutsuwa ta ce, "Sunana Samhat Lawal." Safiya ma dai hannun ta miƙo wa Samhat tare da faɗin, "Sunana Safiya Isa." Fatima ta kalle ta tace, "Sorry Sister Samha, mun yi nadamar abin da muka yi miki. Ba mu san cewar wannan gayan mijinki ba ne, amma yanzu mun sani. Ki yi haƙuri kin ji, sannan a yanzu mun naɗa ki a matsayin shugabarmu kamar yadda muka yanke shawara, domin kuwa mun san cewa ba za ki saka ma'aikata mugun aiki ba kamar yadda Iki take saka mu, mu ma kuma muke saka ta." Murmushi Samha ta yi tare da girgiza kai don sosai ta tana da su junior ɗinta, ta ce, "A'a sister, kowane ɗan adam yana da damar da zai yi rayuwarsa cikin ‘yanci, sai dai a komai da mutum zai yi to ya sanya tsoron Allah a ciki. Ni bana buƙatar shugabanci, ina da tawa tawagar," ta faɗa tare da gewaye su ta yi tafiyarta, don tabbas yayanta ya yi mata gargaɗin cewar baya so ta kula kowa, kuma idan har ya kula bata ji maganarsa ba zai iya cire ta a makarantar kamar yadda ya taɓa faɗa mata. Binta suka yi da kallo har ta shige aji. Kallon Safiya Fatima ta yi, hannuwanta rungume a ƙirjinta, ta ce, "A gaskiya yarinyar nan gaba ɗaya rayuwarta a cikin sa'a take. Ko kin san cewa yanzu a school ɗin nan ta ko ina zancen ta ake yi, baki ga sai wani girmama ta ake ba? To shi yasa kika ji na ce mu zo emergency mu bata haƙuri. Kin ga sai mu fara kafa gwamnatin mu." Safiya ta ce, "Ƙwarai kuwa sister, sai dai kina ganin za ta karɓe mu kuwa? Dan na ga kamar tana da girman kai. Ko da ma bata karɓe mu ba, gwanda dai da muka bata haƙuri, dan gaskiya ni dai na tsorata da yarinyar. Kin ga yadda take zabgar Iki da bulala kuwa?" Ta faɗa tana ɗan zaro idanuwanta waje. Ta ci gaba da faɗin, "Wallahi tamkar ba ita ce take dukanta ba. Ai mu kan mun ga ikon Allah," cewar Hafsa wadda take sauraron duka conversation ɗin su Fatima. Hafsa tana ɗaya daga cikin tawagar Ikram wacce suke ma biyayya tamkar uwarsu. Haka dai suka yi ta tattaunawa game da Samhat har suka shige cikin aji. Da misalin ƙarfe 12 na rana, Bihar ya zo ɗaukar ta, tana hango motarsa ta nufe ta. Kallonta ya yi bayan ya fito daga motar ya ce, "Ya dai sweet ɗina?" Kallonsa ta yi, ganin irin kallon da yake mata ya sa ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Kusa da ita ya ƙaraso, ganin ta coge ta ki ƙarasowa gurinsa. Ji kawai ta yi ya yi kisan gefen kumatunta. Da sauri ta fara ‘yan waige-waige don ganin zai saka ta jin kunya, da addu'ar Allah ya sa babu wanda ya gansa. Sai dai ganin wasu daga cikin 'yan matan makarantar sun ga komai ya sa ta kalle shi cikin shagaɓe murya ta ce, "Ka gani ka sa ana kallon mu ko?" Taɓe baki yayi ta ɗan rage kafaɗarsa alamar ko a jikinsa, tare da kama hannunta ya buɗe mata motar. Sai da ta shiga.
Sannan ya rufe. Zagayowa ya shiga mazaunin driver ya ja motar suka bar gurin. Yana driving ya jiyo ya kalle ta, ta wani langabe jikin murfin motar ya ce, "Wayya aka yi ne matar?" Dan dago kanta ta yi daga jinginar da ta yi jikin murfin motar ta ce, "Yaya, yunwa nake ji." Wani food flask ta ga ya miƙo mata, cikin sauri ta karɓa da farin ciki dan bata yi zaton zai taho mata da abinci ba. Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, kai ne kai girkin?" Girgiza kai yayi alamar a'a. Yar dariya ta yi tare da faɗin, "Yaya, kai ma ka iya girgiza kai ko?" Murmushi yayi bai ce mata komai ba. Ta ce, "To yaya, wane ne ya girka?" Ammi ta ji ya faɗa. Sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Yanzu haka can gidanta zan sauke ki, saboda yau ne za a kawo lefen Kausar ɗiyar yayan daɗin mu. Sa'an ta Zainab da Anti Radiya ma duk suna gidan, sun dame ni sai na kawo ki." Cikin zumuɗi ta ce, "Yauwa yaya na, dama na yi kewarsu sosai." Kallonta ya yi tare limshe idonsa ganin yadda take cin abincinta hankali kwance. Sannan ya sake buɗe su a kanta, murmushi ya yi a ransa ya ce, "Yau kuma babu muskilanci, 'yan surutun suna nan." Ɗago kai ta yi suka haɗa idanu ta ce, "Please yaya, ka kalli hanya mana." Murmushi ya yi tare da ɗauke idonsa a kanta ya ce, "Na ƙi ɗin, ai ke ce kika janyo nake kallon ki." "To me nayi kuma wanda ya janyo kake kallo na?" Ta faɗa a cikin yanayin daddaɗar muryarta mai ɗan yanayi da shagwaɓa. "Kina so ki san ko menene ya janyo?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh, ya ce, "To kawo kunnenki." Ajiye flask ɗin ta yi, kasancewar har ta ƙoshi ta ɗan matso da kunnenta kusa da shi. Ta ce, "To gashi." Wata magana ya raɗa mata wanda ya sa da sauri ta dawo mazauninta tare da ɓoye fuskarta a tsakiyar ƙafafuwanta. Shi kuwa ‘yar dariya ya yi a ransa yana faɗin, "Ba ke ‘yar son jin gulma ba?" Tare da ci gaba driving ɗinsa tamkar ba shi ne ya zabgo zance ba. Bayan sun kawo gidan su Ammi ne mai gadi ya buɗe musu gate. Parking ya yi sannan ya fito ya buɗe mata tare da faɗin, "To shugabar 'yar jin kunya, a fito ko?" Ita kuwa mamakinsa take yi, ashe haka ya iya zaro zance kuma ya waske tamkar bai yi wata magana ba, sai dai ya barta da jin kunya. Tana fitowa ta ga gidan cike da motoci na alfarma. A ranta ta ce, "Ko yaya zan yi, gashi bai bar ni na koma gida ba balle na ɗauko kayana. Yanzu haka zan shiga da uniform." Ganin yanayinta ya ɗan canza yasa ya kalle ta bayan ya riƙo hannunta ya ce, "Ya dai baby na?" Cikin 'yar shagwaɓa ta ce, "Yaya, yanzu haka zan shiga da uniform a jikina kuma na ga kamar akwai mutane da yawa a gidan." Buɗe motar ta ga yayi ya ce, "To shigo mota na canza miki wasu kayan. Ai shi yasa sai da na ɗauko miki kafin na je ɗauko ki." Cikin farin ciki ta ce, "Yauwa yaya na, na gode sosai." Ta faɗa tare da shiga motar. Shiga ya yi tare da ɗauko wata 'yar jaka mai kyau. Ya ciro mata wata haɗaɗɗiyar doguwar riga. Ɗan ƙaramin hijab ɗinta ya cire mata sannan ya ɗora rigar ta zai cire. Da sauri ta riƙe hannunsa. Ganin ta riƙe masa hannu ne yasa ya ce, "Au, kin fasa canza kayan ne?" Ya faɗa tare da kafe ta da ido don duk ya gano ta. Cikin yanayin 'yar damuwa da ta bayyana a fuskar ta ce, "Yaya, ka bari na canja da kaina kaji?" "To canja da kanki ɗin," ya faɗa tare da sakar mata rigar. Ganin bai fita ba yasa ta ce, "Yaya, to ka fita waje mana." Kallon ta ya ce, "Baki shirya canza kayan ba ne gaskiya." Ganin bai da alamar fita daga motar yasa ta ce, "To ka rufe idonka." Rufe idanun nasa yayi kuwa ba tare da ya ce mata komai ba. Aiko da sauri ta cire rigar. Dama dai biyar ba wani rufe idanuwansa yayi ba. Hakan yasa ya ƙara buɗe idanuwan ya zuba mata idanu domin kuwa Samhat tana da wata irin baiwa sosai ta kyawun halitta. Bata kula ba ta ji hannuwansa a jikinta. Bata ko tsaya hana shi ba tukunna sai ta zira doguwar rigar tata. Sannan murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Please yaya, me haka?" Rungumo ta yi cikin wata irin kasalalliyar murya. Ya kai bakinsa kusa da kunnenta tare da faɗin, "Me kike so na bari?" Jin yaƙi sakinta ne yasa ta janyo ɗan kwalinta ta ɗaura. Ture ɗan kwalin yayi tare da ya mutsa sumar kanta wadda take a koda yaushe a gyare dan baya wasa da kai ta gurin gyaran gashi dan sosai yake son ganin sa a gyare. Kasancewar motar mai baƙin glass ce ba a ganin na ciki amma su na ciki suna ganin ka. Haka yasa BR ya ƙi rabuwa da ita. Dan ji yake yi ma kamar ya ce su koma gida. Ita dai Samha gaba ɗaya tsorace take da shi dan hankalinta a tashe yake. Dan gani take yi tamkar ma'aikatan gidan suna ganin komai. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai ta ga yana kiciniyar shimfiɗa ita a gurin. Karab ta hango Anti Zainab da Anti Radiya sun nufo motar tasu da wasu mutane wanda bata taɓa ganin su ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.